الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Ibrahim Dasuki da ke a nan shiyar gidan Bahuri a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Ahkamul Jana'iz. Yau 9 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1437 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi babi na 17, ziyaratul qubur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زيارة القبور. وتشرع زيارة القبور للاتعاظ بها وتذكر الآخرة، شريطة ألا يقول عندها ما يغضب الرب سبحانه وتعالى، كدعاء المقبور والاستغاثة به من دون الله تعالى، أو تزكيته والقطع له بالجنة ونحو ذلك، وفيه أحاديث. الأول: عن بريدة ابن حصيب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة ولتزدكم زيارتها خيرا، فمن أراد أن يزور فليزر ولا تقولوا هجرا. أخرجه مسلم وأبو داود، ومن طريقه البيهقي والنسائي وأحمد، والزيارة الأولى والثانية له، ولأبي داود الأولى بنحوها، وللنسائي الثانية والثالثة. قال النووي رحمه الله في المجموع: والهجر الكلام الباطل. وكان النهي أولا لقرب عهدهم من الجاهلية، فربما كانوا يتكلمون بكلام الجاهلية الباطل. فلما استقرت قواعد الإسلام وتمهدت أحكامه واشتهرت معالمه أبيح لهم الزيارة. واحتاط صلى الله عليه وسلم بقوله: ولا تقولوا هجرا. قلت: ولا يخفى أن ما يفعله العامة وغيرهم عند الزيارة من دعاء الميت والاستغاثة به وسؤال الله بحقه لهو من أكبر الهجر والقول الباطل. فعلى العلماء أن يبينوا لهم حكم الله في ذلك ويفهموهم الزيارة المشروعة والغاية منها. وقال الصنعاني في سبل السلام عقب أحاديث في الزيارة والحكمة منها: الكل دال على مشروعية زيارة القبور وبيان الحكمة فيها وأنها للاعتبار، فإذا دخلت من هذه لم تكن مرادة شرعا.
Malam ya ce ziyaratul qubur, ziyarar kabari. Ziyarar kabari sunna ne. Ziyarar kabari yana cikin abin da musulunci ya yarda da shi. Ziyarar kabari yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Sannan a cikin abin da muke da ƙarancin yi, da ke ka samu mutum yadda yake sallar nafiloli, yadda yake azumin nafiloli, yadda yake wasu ayyuka na ibada, yadda yake zuwa makaranta, ya kula da ziyarar kabari. Kuma Annabi sassa ya gaya mana hikimar ziyarar kabari kamar yadda za su zo cikin hadisi na farko da za mu karanta. Sannan cikin nisantar kabari da muka yi, makabartu da yawa wasu sun lalace, wasu ana taka kabari yana rusgawa, wasu suna buƙatar kulawan jama'a, jama'a ba su kulawa da su. Ya kamata jama'a su dinga kula da makabartu. Mutanen da ke kula da su 'yan kaɗan ne, kuma ko da yaushe suna ƙorafi, suna cewa aiki ya yi yawa, ba su da yawa, sannan makabartar gari kaza, makabartar unguwa kaza tana cikin hali kaza. A irin nan abin da nake ba da shawara, kamar yadda muka ɗauko wannan aikin na sharan masallaci, da masallatai ka shiga ka iske yanar gizo da kokuwa, sai ya kasance cewa daga baya alhamdulillah masallatan da ake shara an ma samu haka a gare su. To kamata ya na gyaran makabarta ba irin sharan masallaci ne da ke ɗauka awa 2 a yini ba. Gyaran makabarta wata yakan ɗauki yini duka ko rabin yini ko awoyi masu yawa. Amma da za a samu samarin kowace unguwa su kula da makabartar unguwarsu, da zai yi kyau. A ce duk wata suna fitowa, in samarin da unguwa za a samu yaro Allah ɗaya san iyaka, a haɗa a je a yi aiki a gyara kabarurruka. Mutane na gyara gidajen da suke zamne, suna manci gidajen da za su je su zama mafi tsawo. A kabari ba wurin tabbata ba ne, shi ma wurin ziyara ne. Allah tabaraka ta'ala ce: alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wata son tara abubuwa yayi muku yawa, sai Allah ya ce hakkun ka ziyarci makabarta. Ibn Qayyim ya ce a cikin wannan aya Allah ya ambaci gidaje guda uku. Allah ya ambaci duniya, Allah ya ambaci kabari, Allah ya ambaci ranar kiyama. Allah ya ambaci dindindin da za a koma kiyama. Na farko Allah ya ce hakkun ka ziyarci makabarta, sai Allah ya nuna cewa makabarta fa ziyara ce za a je. Yanzu duniya me ake ashe tafiya ake zuwa ziyarar. Kullum ka kwankwata shi kana karawa, ba irin tafiya ba cewa za ka ce ai ban tafi ba don haka ba zan kusata ba. Numfashinka da shedarka da yinin da kake yi da kwanan da kake yi shine tafiyar. Don haka a duniya ba amma an a ce ta a ɓoye cewa muna zuwa ziyarar kabari, watan duk wajen ziyara ne mun kai, saboda ƙarancin rayuwar duniya don shi ba a faɗe ta ba. Kabarin fa wani zai je shekara 1000, wanda ya rasu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shekara zuwa yanzu ya shekara 1400 da wani abu cikin kabari.
Wanda ya rasu lokacin Annabi Musa ya shekara 2000 da wani abu, wanda ya rasu tun lokacin Annabi Ibrahim, wanda ya rasu yau ba a san kila zai shekara 1000 ko 500 ko 100 ko 15, ba wanda ya san da za a tashin kiyama. Amma dai in ka rasu, ga dukkan alama daɗewar da za ka yi ciki, babu shakka wanda ya rasu yanzu daɗewar da zai yi a ciki ya fi rayuwar da ya yi a duniya. Don ko yanzu kafin wasu alamomi su bayyana, tsakanin wata alama zuwa wata alama akwai shekara 40 da sauransu. Don haka za ka daɗe ciki. To mun shagaltu da wannan gidan, mun mance wancan gidan da za mu je ziyara. Daga can kuma da an ce ziyara za ka da kai kasan komawa za ka yi. Don haka yanzu muna hanyar zuwa ziyara, mun san inda muka hito, daga inda Allah muka hito, kuma tabbas za mu koma. Don haka ya kamata mu tanadi watan guzuri na ƙwarai, sannan kuma mu je mu yi ziyarar kabari, sannan mu yi gyaran makabarta. Ibada ce mai zaman kanta. Malam ya ce wa tushra'u ziyaratul quburi, an shar'anta, shari'a ta yadda a je ziyarar makabarta, lil itti'adhi biha, domin a samu wa'azi. Dalilin da ake zuwa domin a samu wa'azi. Wa tadhakkuril akhirah, kuma a tuna lahira. In ka je zaka tuna jiwa ne babban mai kuɗin nan yana nan, jiba ne babban talakan nan yana nan, jiwa ne babban malamin nan yana nan, jiba ne babban jahilin nan yana nan. Ashe mutuwa bata san kowa ba. Komi girman ka, wani babban mai shekaru yana nan, jariri nan da aka haifa shekaran jiya yana nan. Watan ba ruwanta da shekaru, ba ruwanta da ƙananan shekaru, ba ruwanta da dukiya, ba ruwanta da talauci, ba ruwanta da ilimi, ba ruwanta da jahilci. Don haka zaka wa'aztu, zaka san cewa lalle lalle kai ma zaka zo nan. Don haka ake so a yi ziyarar kabari. Amma akwai sharaɗi, shari'ata Allah ya kula indaha ma yugdibu rabba subhanahu wa ta'ala, da sharaɗin kada ya faɗi abin da zai fusatar da Allah, kada ya faɗi abin da baya da kyawu. Ka du'a'il maqburi, kamar ya roƙi wanda a cikin kabarin, wal istighathati bihi, da kuma neman ceto ne, ga neman ya fidda kai cikin wata musiba, min dunillahi ta'ala, kuma bayan Allah. Ka je ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ziyarar kabarin wani waliyi ko wani salihi, ka ce ya baka shanu ko ya baka 'ya'ya ko ya baka lafiya ko ya baka yawancin rai, shi ga yana a cikin ƙasa. Kaga wannan ba daidai ba ne, kuma ya saba ma ƙa'idodi na shari'a. Abu na gaba, wa tazkiyatihi, haka tsarkake shi. Ka je ziyarar wani wanda hadisi bai inganta ba, wani dan yana cikin wanda aka bushara da aljanna, ka ce wani dan aljanna kake, kai kayi sa'a, kai kayi kaza. A'a, ya ji addu'a ka kamar da za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a yawa sahabbai, su ne ƙarshen waliyai, su ne mafi girma, su ne mafi ɗaukaka bayan annabawa. Wal qat'i lahu bil janna, kuma ka a yanke mai da aljanna cewa dan aljanna ne wanda a ciki, wa nahwi zalika, da wani abu da ya kama da haka. Wa fihi ahadith, akwai hadisai da suka nuna falalar ziyarar kabari. Al-awwal, da cewa shari'a ta yadda a yi shi. Hadisi na farko, an Buraida ibn Husayb radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Buraida bin Husayb, Allah ya yarda da shi, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inni kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, da can na hana ku ziyarar kabari. Don haka yanzu muna da annasikh wal mansukh. Inda ake gane nasikh wal mansukh sai an san tarihi. In ka ce aya kaza ta shahe kaza ko hukunci kaza ya shahe kaza, to sai an san wane ne ya fara tahowa. Amma wasu za sauƙi cikin nassi guda suka zowa, an yi kaza a yi kaza. Allah tabaraka wa Annabi sallallahu alaihi ya ce da na hana ku ziyarar kabari, fazuruha, yanzu ku ziyarce ta. Kun ga annasikh wal mansukh cikin hadisi ɗaya. Yanzu ku ziyarce ta, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ziyarar makabarta yana tuna muku lahira. Wal tazidkum ziyadatuha khaira, kada ku yadda sai dai ziyarar ta kara muku alkhairi, kada ku je ku yi abin da bai dace ba. Faman arada an yazura falyazur, duk wanda yake son ya je ziyarar kabari ya je. Wannan shi ke nuna muna mi kenan? Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake son ya je ziyarar kabari, wanda ya nufin ya je ya je, shi ke nuna muna mi? Ba wajibi ba ne ko? Ba wajibi ba ne. Da kai rayuwa ka kare baka je ziyarar kabari ba, ba mai tambaye ka don me. Da kai rayuwa ka kare baka yi kawai biyu bayan magariba ba, ba mai ce maka don me. Da kai rayuwa ka duk wannan abubuwan ba ana nufin kada ka yi ba, amma dai bai cikin wajibi, bai cikin abin da Allah ya wajabta maka, amma yi abu ne mai falala, abu ne wanda ake samun lada. Annabi ya ce wala taqulu hujra, idan kuka je kada ku yi miyagun maganganu, kada ku faɗi maganganun da ba su dace ba, irin maganganun da aka yi lokacin jahiliya. Malam zai kawo mana magana Imam Nawawi da ya fassara mana me Annabi ke nufi da hujra. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa min tariqihi al-Baihaqi wa an-Nasa'i wa Ahmad, wa ziyadatu al-ula wa thaniya lahu, wa li Abi Dawud al-ula bi nahwiha wa an-Nasa'i ath-thaniya wa thalith wa lin-Nasa'i ath-thaniya wa thalitha. Qala an-Nawawi rahimahullahu fi al-Majmu', Imam an-Nawawi Allah ya kara mai rahama a cikin al-Majmu' yake cewa wal hujru, mugunyan magana da Annabi ya hana, al-kalamul batil, magana wadda yake lalatatta ba ta ƙwarai ba. Wa kana an-nahyu awwalan liqurbi ahadihim min al-jahiliyya, da farko Annabi ya hana zuwa ziyarar kabari domin lokacin suna kusa ga lokacin jahiliya. Fa rubbama kanu yatakallamuna bi kalamil jahiliyyati al-batil, zai yi in su je ziyarar kabari su yi irin maganganun da suke na jahiliya wanda yake ba maganganun ƙwarai ba ne. Falamma istaqarrat qawaid al-islam, Lokacin da shika-shikan musulunci suka tabbata da ka'idodi ne suka tabbata, annabi ya gaya musu abin da an na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Wata mahadat ahkamuhu, hukunci hukuncin musulunci suka shimfiɗu, washtaharat ma'alimuhu, alamun musulunci suka shahara suka ɗauka kowa ya sani, ubiha lahum ziyara, sai an ka halatta musu je ziyarar kabari. Wa taqa sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, sai annabi sansan ya kewaye da cewa ce wata ya ƙara jawo hankalinsu, sai ya ce musu wala taqulu hujra, kada ku je ku faɗi maganganun da ba su da kyawu irin wanda ake faɗi lokacin jahiliya. A je wajen kabari a ce wayo wani da kun da ka tafiya ka ba mu da kaza, wani kai da ka samu muna kaza, an yi kaza. Anan mun karanta wani sahabi ya kwanta bai da lafiya a nan cikin farko farkon littafi, da rashin lafiyar rasuwa, sai mata ta ce wayo mai samun muna kaza ya tafi, mai samun da ya fafaɗo ya ce kakki sake cewa haka nan, duk abin da ki tamban sai mala'iku su tamba, okay kai ka samun musu ko kai ne ko, sai ji tsoro kuwa ka samu suwa, Allah ka samu suwa. Don haka shi da yake sahabi ne da tana cewa wayo mun rasa kaza, sai mala'iku su ce mai okay dama kai ka ba su kaza, dama kai ka ba su kaza, sai Allah ya sa kuma ya farfado kuma ya yi musu tambaye. Don haka wala taqulu hujra, kar ku faɗi mugunyan magana a wajen kabari, kar ku roki wanda a ciki, kar ku yi hargowa ta mutuwa wadda bata dace ba. Qultu, Shaykh Nasiruddin Albani ya ce wala yakhfa anna ma yaf'aluhu al-ammatu wa ghayruhum inda ziyarati, baya boyuwa cewa abin da waɗanda ba su da ilmi suke yi da wasunsu a wajen ziyarar kabari min du'a mayyiti, na yin addu'a ma mamaci, yin addu'a kiran shi koma bayan Allah, wal istighathatu bihi, da neman fita cikin matsala da shi, a ce ya hidda mutum cikin matsala, wa su'ali lahi bi haqqihi, da roƙon Allah da ake da haƙƙi ne, Allah kai muna kaza saboda shi wanda a ciki, lahuwa min akbaril hujri wal qawl al batil, yana cikin babban maganar da bata dace ba, al hujr da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, da mugunyan magana da annabi ya hana a cikin kabari. Fa'alal ulama'i an yunabbihu lahum, ya wajaba ga malamai su bayyana ma waɗanda ba su sani ba, yubayyinu lahum hukmallahi, su bayyana musu hukuncin Allah fi zalika, a yin wa'annan abubuwan da suke yi, wa yufahimuhum, su fahimtar da su az-ziyarata shar'iyya, cewa ga yadda musulunci ya yadda ayi ziyara, ziyara wadda shari'a ta tanada, wal gayata minha, kuma saboda me ake yin wannan ziyara, ya kamata a gaya musu, a gaya mu inda ba su sani ba. Kuma wannan ya kamata in za a yi, a yi da taushi, kamar yadda nake ta faɗi, gara mutum guda ya fahimce ka da ka ce ai na gaya musu hujja ba su bi, na yi muƙabala da su na canye su. Cikin dalilan da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sauran annabawa fa, shi ya yi haƙuri da jama'a, ya yi haƙuri, an ba shi addu'a. Wani annabi cikin annabawa masu daraja masu girma manzanni, idan ya kira ya kira ya kira, ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara duk in canye su gaba ɗaya, sai yin wannan abin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi ya ce ni zan yi haƙuri, in suka yi min, suka yi min, suka yi min, in yi haƙuri. A jefe shi da dutse, ko da ke hadisi akwai maganganu cikin isnadi ne, mala'iku a izo mai mala'iku a ce a yi musu kaza, ya ce a'a, zai yi cikin tsatson su a samu mai bauta ma Allah ba ya shirka da shi da komai, a yi mai kaza. Annabi sassa ya haƙuri. Abu Jahali ya yi mai abin da ya yi mai, ya mai abin da ya yi mai. Ikrima ɗan Abu Jahali bayan an buɗe Makka an ci shi da yaƙi da ƙarfi, ko ya so ko bai so ba sai dai ya bar Makka. Ya akwai ce yana son ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi ya ce masa bai ya atikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Ga Ikrima dan Abu Jahal nan zai zo ya musulunta, kar ku zagi baban shi. Waye baban shi? Abu Jahali. Amma saboda me annabi sallallahu alaihi ba faɗa yake so ba, ba so aka ce ya canye ba ko ya da muƙabala ya fi Abu Jahali hujja. Abinda ya so Abu Jahali ya musulunta, shi abin da ya so. Abu Jahali bai samu musulunta ba. Dan Abu Jahali da ya haɗa kai da Annabi sallallahu alaihi, da haɗa kai da Abu Jahali ana cuta mu Annabi sallallahu alaihi, yanzu yana son ya musulunta, ya jawo shi ga jiki yana so ya musulunta. Saboda haka abin da ake so kenan, wa'inda ke zuwa ziyarar kabari, inda kabari su kira wani shehi ko su kira wani wali da a cikin kabari su ce ya yi musu kaza ko ya ba su kaza, su dai suna gani ba su yi musu, suna gani ba su yi musu. Babu wanda ya zaba zuwa kabarin wani wali ya ce wali ya bani, wali ya miko mai, kuma wala ya miko shi da kai da gudu zai yi, ba zai tsaya ba, sai ya san ba zai bashi ba kawai. To amma ko da sun yi haka nan din, to sai a bi su, a yi musu wa'azi, a jawo hankalinsu, a lurar da su. In ba su ji ba yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi jibi, a yi jibi. In ba su yi ba, zai iya su da jikokinsu Allah ya sa su fahimta. Haka annabi sassan ka cewa ga masu zagi ne su jefe shi, su ce ba mu yadda kai manzon Allah kake ba, ya ce zai yi cikin ɗiyansu da jikokinsu a samu wanda za su fahimta. Amma wannan ba shi ke nuna cewa a ƙyale abin da bai da kyau ba. Mutane su je wajen kabari su roki wanda a cikin kabari, kuma a ƙyale a ce ba a wa'azi, wannan ba daidai ba ne. Dole a yi wa'azi, a fahimtar da su, a lurar da su, a yi fahimtar da su, a lurar da su. Sai dai abin da muke cewa shine a yi da sauƙi domin yadda za su fahimta. Ɗayyib. Malam ya ce wa qala Sanani fi Subul Salam, Imamu Sanani yake cewa cikin Subul Salam, ko duk wannan abin da Sheikh Nasir Albani ya faɗi, Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin Nurul Albab shi kan nashi yafi zafi. Shi cewa ka minhum man yasumu annahu muslimun ya amalu a'mal al-islam wa huwa ma'a dhalika yada'u thawban aw ta'aman ala al-qabri fa huwa, sai ya faɗi wata kalma la tajri alaihi ahkamul islam. Wannan kalimar Da yake faɗi yau in ka faɗe ta za a ce ah, ka zo ka kafirta mutane, ka zo ka kafirta mutane. Ya ce cikinsu akwai wanda ke raya cewa musulmi ne, yana aiki irin na musulmi, amma yana zuwa ya aza abinci ko tuwahi wajen kabari. Wannan kaza ne, hukuncin musulunci baya gudana gare shi. To kaga irin wannan, amma dai duk da shi yana iya haka, kuma waɗanda ke laƙewa suna cewa shi suke biya, suke da ta, kuma suke bari ana irin wannan, ba su inkari. Don haka ya kamata in biya za a yi, a yi biya tsakani da Allah. Shi yana karanta suwa ne a bisa sunna, kuma haka ya fahimta. Kuma mutanen da ke yi kun san cewa waɗannan mutanen in suka yi tsaye a hana wannan abu za a iya hana ba. Zai yi ni da kai yanzu mu yi ta faɗi, mu yi ta faɗi, bai yi amfani ba. Amma mutanen da ke cewa Shehu Dan Fodiyo, Shehu Dan Fodiyo, in suka so a hana wannan abin su suna iya hanawa. To muna kiran su ma su ji tsoron Allah, su sa hikima su hana waɗannan abubuwan, su bi karanta Shehu, ba faɗuwa za su yi ba. Don mutum ya ce an je kabari ka a roki wanda a ciki, wannan ba izala ba ce, wannan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Annabi sallallahu ya hana wannan. Wannan fahimta Shehu Dan Fodiyo ce, wannan fahimta Imamu Malik ce, wannan fahimta duk Ahlus sunna ne. Don haka ayi ƙoƙari kada kiyayya da wata ƙungiya ko kiyayya da wata jama'a ya sa kawai ka kiyin abin da ka san shine daidai. In ka buɗe za ka karantar da mutane, haka za ka karantar da su. Amma wani kana kiyayya da ƙungiya kaza, ko kana kiyayya da malami kaza, ko kana kiyayya da wani kaza da yake faɗi, sai ka yi ƙoƙarin ɓoye gaskiya, ka yi ƙoƙarin yin abin da ba daidai ba. Irin wannan halin Yahudawa suka yi. Allah ya tsare mu da bi wannan hanyar, kuma Allah ya sa duk mu gane, kuma insha Allah za a gane. Malam ya ce wa qala Sanani fi Subul Salam, Imamu Sanani yake cewa a cikin Subul Salam, aqiba ahaditha ziyarati wal hikmati minha, bayan ya kawo hadisan da ke nuna ziyarar kabari da hikimar da a ciki, sai ya ce al kullu dalun ala mashru'iyyati ziyaratil qubur. Dukkanin wa'annan hadisan suna nuna cewa shari'a ta yadda a je ziyarar kabari, wal hikmati minha, kuma suna nuna cewa akwai hikima ciki, sun faɗi hikimomin da a cikin hadisan. Wa annaha, kuma cewa shi ziyarar kabari ana yi ne domin lil itibari, domin a lura da cewa ga mutuwa ta zo ma wani, ta zo ma wani, kowa za ta zo mai. Fa idza khalat min hadhihi lam wa idza khalat min hadhihi lam takun muradatan shar'an. Idan wa'annan abubuwan da shari'a ta nuha ayi na atuna lahira, na atuna mutuwa ba su auku ba, to babu wani hikima ciki, abin da shari'a take so ba a cin mai ba. Don haka kenan ziyarar ba ta kasance wadda shari'a ta yarda da ita ba. Athani, hadisi na biyu da ke nuna ziyarar kabari.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها، فإن فيها عبرة، ولا تقولوا ما يسخط الرب. أخرجه أحمد والحاكم وعنه البيهقي، ثم قال: صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي وهو كما قال، ورواه البزار أيضا، وقال الهيثمي في المجمع، وقال: إسناده رجال رجال الصحيح. قلت: وهي عند أحمد بنحوها من طريق أخرى، وإسنادها لا بأس به في المتابعات، ولها شاهد من حديث عبد الله بن عمرو في لفظ البزار، أخرجه الطبراني في المعجم الصغير ورجاله موثقون. الثالث: عن أنس بن مالك رضي الله عنه رحمه الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها، فإنها ترق القلب وتدمع العين وتذكر الآخرة، ولا تقولوا هجرا. أخرجه الحاكم بسند حسن، ثم رواه وأحمد من طريق أخرى عنه بنحوه، وفيه ضعف لكنه منجبر بما قبله. وفي الباب عن أبي هريرة رضي الله عنه وسيأتي.
Mala ya ce athani, hadisi na biyu, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inni nahaitukum an ziyaratil qubur, ni na kasance a da na hana ku ziyarar kabari, fazuruha, yanzu ku je ku ziyarci kaburran, fa inna fiha ibra, akwai lura ciki, wala taqulu ma yuskhitu rabba, kada ku faɗi abin da zai fusatar da Allah, watan kada ku faɗi abin da Allah baya so. Akhrajahu Ahmad wal Hakim wa anhu al-Baihaqi, thumma qala, bayan Imam al-Baihaqi ya fidda hadisin ya ce sahihun ala sharti Muslim, ya ce ya inganta ala sharti Muslim, wa wafaqahu adh-Dhahabi wa huwa kama qala, wa rawahu al-Bazzar aidan, wa qala al-Haythami fi al-Majma' wa qala al-Haythami fi al-Majma' wa qala isnadu rijalihi rijalu sahih, wa isnadu rijalihi rijalu sahih. Qultu, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wa hiya inda Ahmad bi nahwiha min tariqin ukhra. Wannan riwaya ta Imam al-Haythami, Imam Ahmad ma ya rawaito ta da wata hanya, wa isnaduha la ba'sa bihi, isnadin kuma bai da laifi fil mutaba'at, wata in ya samu wasu isnadai aka hada da shi. Walahu shahidun min hadithi Abdullah bin Amr bi lafz al-Bazzar, kuma Abdullah bin Amr ya rawaito wannan hadisi da irin lafzin da Imam al-Bazzar ya rawaito shi. Wa akhrajahu at-Tabarani fil Mu'jam as-Saghir wa rijaluhu muwaththaqun. الثالث, hadisi na uku wanda ke nuna zuwa ziyarar kabari, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, na kasance da na hana ku ziyarar kabari, ala fazuruha, ku saurara ku je yanzu ku je ziyarar kabari, fa innaha turiqul qalba, yana tausasa zuciya, yana sa zuciyarka ta kasance ba kyakkyasassha ba, ka tuna mutuwa. Wa tudmi'ul aina, yana sa ido su yi hawaye in ka tuna mutuwa. Wa tudhakkirul akhirah, kuma yana tuna mutuwa. Amma wala taqulu hujra, kada ku faɗi abin da baya da kyawu, ku faɗi wasu maganganu da ake faɗi lokacin jahiliya. Akhrajahu al-Hakim bi sanadin hasan, thumma rawahu wa Ahmad min tariqin ukhra anhu bi nahwihi, wa fihi da'afun lakinnahu munjabbirun bima qablahu. Ya hada shi da wasu hadisai suna tashi tunda duk lafzin su ɗaya ne. Wa fil babi an Abi Hurairah radiyallahu anhu wa sayati. Wayannan hadisan suke nuna cewa ana zuwa ziyarar kabari, shari'a ta yadda da annabi ya hana, yanzu annabi ya ce a tafi, amma ya faɗi domin a tuna lahira, domin a yi kuka, domin zuciyar mutum ta samu ta yi taushi, kai kasance yana da ƙyaƙƙyasar zuciya. Kuma ya hana ya an ji a faɗi magana wadda yake bata da kyawu. Matsala ta gaba.
والنساء كالرجال في استحباب زيارة القبور لوجوه. الأول عموم قوله صلى الله عليه وسلم فزوروا القبور فيدخل فيه النساء، وبيانه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما نهى عن زيارة القبور في أول الأمر فلا شك أن النهي كان شاملا للرجال والنساء معا. فلما قال كنت نهيتكم عن زيارة القبور كان مفهوم أنه كان يعني الجنسين ضرورة أنه يخبرهم عما كان في أول الأمر من نهي الجنسين. فإذا كان الأمر كذلك كان لزاما أن الخطاب في الجملة الثانية من الحديث وهو قوله فزوروها إنما أراد به الجنسين أيضا. ويؤيده أن الخطاب في بقية الأفعال المذكورة في زيارة مسلم في حديث بريدة المتقدم آنفا: ونهيتكم عن لحوم الأضاحي فوق ثلاث فأمسكوا ما بدا لكم، ونهيتكم عن النبيذ إلا في سقاء فاشربوا في الأسقية كلها ولا تشربوا مسكرا. أقول فالخطاب في جميع هذه الأفعال موجه إلى الجنسين قطعا، كما هو الشأن في الخطاب الأول كنت نهيتكم. فإذا قيل بأن الخطاب في قولي فزوروها خاص بالرجال اختل نظام الكلام وذهبت طراوته، الأمر الذي لا يليق بمن أوتي جوامع الكلم ومن هو أفصح ممن نطق بالضاد، ويزيده تعيين الوجوه الآتية.
Tayyib, yanzu sai ya shigo da wata matsala wadda yake akwai saɓani, amma shi ya riƙe wata fahimta kuma zai ta kawo mana dalilanta. Ya ce matsala ta gaba, wan nisa'u kan rijali, mata kamar maza suke, fi istihbabi ziyaratul qubur, cewa ziyarar kabari mustahabbi ce, da maza da mata duk ɗaya ne. Mun san mafi yawan malamai suna akan cewa mata ba su zuwa ziyarar kabari, amma shi yanzu zai kawo dalilai da za su tabbatar da cewa shi fahimta ce, da kuma ba shi ne ke da wannan fahimtar ba, akwai wasu malamai kafin shi da ke da wannan fahimtar cewa mata ma suna ziyarar kabari. Watan duk wannan yana da kyawu ka fahimta a babin karatu, duk saɓani ne na malamai, kuma malaman Ahlus sunna suka yi saɓani, don haka kawai kaka dibi dalilin da ya fi maka ƙarfi ka ɗauka. Mun za mu ji dalilan da zai faɗi, kuma dalilai ne masu ƙarfi, kuma ga dukkan alama wa'annan dalilan nashi sun fi ƙarfi. Za mu ji. Ya ce annisa'u kan rijali fi istihbabi ziyaratul qubur, mata kamar maza ne akan cewa zuwa ziyarar kabari a mustahabbi ne, li wujuhin, saboda huskoki. Al-awwal, huska ta farko, umumu qaulihi sallallahu alaihi wasallam, game wacce da annabi sallallahu alaihi wasallam fazurul qubura, ku ziyarci kabari, wannan maza da mata duk sun shiga ciki. Fa yadkhulu fihi nisa'u, mata sai su shiga ciki su ma. Wa bayanuhu, abin da an bayani ne da muka, abin da yasa muka ce mata za su shiga ciki, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lamma naha an ziyaratul quburi fi awwal al-amri, domin annabi sallallahu alaihi wasallam farko da ya hana ziyarar kabari, fala shakka anna nahya kana shamilan lirijali wan nisa'i ma'an, dole an yi hanin ne ga maza da mata gaba ɗaya, an hana su su tafi. Falamma qala, lokacin da ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur, na hane ku, na kasance da na hane ku ziyarar kabari, kana mafhuman annahu kana ya'anil jinsaini, wannan ana fahimtar cewa yana nuhin jinsi guda biyu, maza da mata, daruratan, haka kawai ake fahimta, babu abin da za a fahimta a daruranci za a fahimci haka. Li'annahu yukhbiruhum amma kana fi awwal al-amri min nahil jinsaini, domin yana gaya musu cewa can farko ya hana maza da mata ne, ya hana jinsin guda biyu ne. Da ya ce da na hana ku ziyarar kabari, da maza ɗaya yake, da maza da mata yake gaba ɗaya ko? Ya ce fa idza kana al'amru kadhalika, idan al'amari ya kasance haka ne, lokacin da ya hana ziyarar kabari ta farko da maza da mata ne gaba ɗaya, kana lizaman anna al-khitaba fil jumlati thaniya min al-hadithi wa huwa qawluhu fazuruha, wannan zai lazimci cewa maganar da ya yi a jumla ta biyu da ya ce yanzu ku ziyarce shi, in mun ce cewa da na hana ku ziyarar kabari ya ƙunshi maza da mata, to jumla ta biyu ya ce yanzu ku ziyarce shi, inna ma arada al-jinsaini aidan, yana nuhin jinsi guda biyu, maza da mata kenan.
Baka dalilin ka cewa na farko ya ce na hana ku ziyarar kabari maza da mata, amma yanzu ku ziyarce ta, sai a ce a maza ɗai banda mata. Kun fahimta ko? So amma akwai dalilan da wancan malaman za su suke kawo, shi ma zai kawo su nan gaba, za mu je mun kawo wannan wuri. Ya ce wani haitukum wa yu'ayyiduhu, abin da ke ƙarfafa wannan, annal khitaba fi baqiyatil af'ali al-madhkura fi ziyarati Muslim, cewa wannan abin da Annabi sai ce na hana ku ziyarar kabari ba ziyarar kabari ɗaya ba ne, akwai abubuwa ne wajen guda uku da Annabi sai ce na hana ku kaza da yanzu ku yi, na hana ku kaza da yanzu ku yi. Duk wa'ancan sauran biyu din maza da mata ake nuhi. Don mi nan za a keɓance mata banda maza? Kun fahimci abin da ke nuhi ko? Fi hadisi Buraida al-mutaqaddam anifan, hadisin Buraida da muka gabata suwa dazu da ya zo cikin Sahih Muslim, Annabi cewa yayi bayan ya ce na hana ku ziyarar kabari, yanzu ku je ku ziyarce shi, sai ce wani haitukum an luhumil adahi fawqa thalathin, sannan na hana ku aji naman layya ya wuce kwana 3, fa amsiku ma badalakum, yanzu kuna yi aji naman layya ko kwana nawa yayi. Da farko saboda da musulunci yake so a taimaka ma wani, wata shekara aka yi yunwa, sai Annabi ya ce duk wanda ya yi layya kada ya aji naman layya ya wuce kwana 3. Daga baya sai aka samu yalwa, sai Annabi ya ce da na hana ku aji naman layya ya wuce kwana 3, yanzu ku aje ya wuce ko kwana nawa. Wannan hadisi yana cikin hadisin da malamai ke kafa hujja cewa mutum yana halatta ko asusu ya yi layya, ba ta nuna talauci. Ana cikin yunwa, Annabi bai ce to in yannan shekarar a ɗauki kuɗin nama a sai abinci a raba ma jama'a ba, sai ce a yi layya amma ka aji nama ya wuce kwana 3. Ina fata mun fahimta ko? Duk da ana yunwa, Annabi bai ce a ɗauki kuɗin a yi sadaka ba, sai ce a yi layya a yi sadaka da naman. Duk da in ka ba mutum kuɗin da za a sayi nama an bashi abinci ya fi yawa, amma Annabi bai kula da cewa yunwar da ake ciki ba a sai abinci, sai ce a dai yi layyar. Don haka ko talaka yana layya, sannan da ka yi layya da in kana da ka saura rago na 50,000 ka yi layya da shi ya fi lada bisa ga ɗauki 50,000 ka ce ga wani talaka bai da ko sisi bai in je in bashi, ga wasu can basu da abinci. A'a, a wannan ranar layya ake so a yi. In bai da abinci ka yi layya, ka ɗauki ragon ka je ka kai mai, to shari'a haka ta yarda da shi, amma ba ka ɗauki kuɗin ka je ka bashi ba. Ɗaya ba Annabi sun ce na hana ku aje naman layya kwana 3, yanzu ku aje ko nawa kuka gani. Na gaba Annabi sallallahu alaihi ya ce kuma wa nahaitukum anin nabidhi fi siqa'in, na hana ku ku yi tsime cikin wani abin sha na musamman, fashribu fil asqiyati kulliha, yanzu ku yi wannan. Sune suka to alhantami wan naqiri, waye hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, abubuwa guda biyar wanda Annabi sallallahu ya hana ayi tsime cike na nabi. Sai Annabi sai ce yanzu ku yi kowanne cikin kowanne tukunya ku ga dama ku yi, amma wala tashrabu muskiran, kada ku sha abin da ke sa maye. Yanzu ba tsimin aka hana ba, watan da akwai wasu randuna da wasu tuluna da mushrikai da su suke giya, an san su da su suke tsima su yi giya. Da farko sai Annabi ya ce to yanzu kakka tsima ko halas ne kakka tsima ciki. Daga baya sai Annabi sun sai ce yanzu kan ku tsima duk inda kuka yi tsimi, abin da abba a so a sha giya, abin da ke sa maye shine abba a so. Don haka duk abin da ya sa maye ko na da ko na yanzu, ko mi sunan da aka rubuta mai giya ne, ko maganin totolin ne, ko menene, ko maganin duk maganin da ake sha ya sa a yi maye giya ne kuma haramun ne. Amma daga baya Annabi sun sa ya rangwame wa'ancan tulunan da da su ake yin giya, wadda da sunan su ake yin giya. Annabi ya ce yanzu ana iya yin tsime ciki, amma dai duk abin da za a sha kai zan abu ne mai maye. Na an tsallake ko? Na haitu kuma annabi fi siqa'in fashibu fi askatin kulliha.
إلا في سقائه.
Illa fi siqa'in, na haitukum anin nabidhi illa fi siqa'in. Na hana ku ku yi tsime sai cikin wani abin sha daban. Na hana ku ku yi cikin annabi da alhantam annaqir wanda suka zo cikin Sahih Muslim. Na ce sai dai ku yi cikin kaza, amma yanzu ku yi cikin duk abin da kuka yi, amma duk abin da za ku sha kai ya zan abin maye. Aqulu, Sheikh Rasul Albani ya ce ni ce wa'annan hadisan sun zo an hana tsime da yanzu aka ce an halatta shi a yi, da an hana aji naman layya, yanzu aka ce an halatta a yi. Fal khitabu fi jami'i hadhihi al-af'al muwajjahun ila jinsaini qat'an. Wannan hanin da aka yi gaba ɗaya da wannan rukhsar da aka yi gaba ɗaya maza da mata aka wa. Lokacin da an ka ce kada ku yi tsime sai cikin abu kaza, da maza da mata ake ko? Lokacin da aka yi musu rangwame da maza da mata ake. Lokacin da aka ce ka aje naman layya ya wuce kwana 3, da maza da mata ake. Lokacin da aka ce yanzu ku aje, da maza da mata yake. To don me za mu ce da aka ce ku je ziyarar kabari, kar ku je ziyarar kabari, a ce da maza da mata ake, amma da aka ce ku je yanzu sai a ce an hidda mata? Su ma suna da dalilan su, za mu zo mu karanta hadisi ne kwata-kwata. Ya ce aqulu fal khitabu fi jami'i hadhihi al af'al muwajjahun ila al jinsayn qat'an kama huwa sha'nu fil khitab al awwal, kama yadda yake haka ne a magana ta farko ta kuntu nahaytukum an ziyaratul qubur. Fa idza qila bi anna al khitaba fi qawlihi fazuruha khasun bi rijali, idan an ka ce yanzu cewa da Annabi yayi yanzu ku je ku ziyarci kabari da maza ɗin yake banda mata, ikhtalla nizamul kalam, to magana ta lalace, tsarin magana ya lalace. Wa zahabat bawawatuhu, kuma daɗin magana ya tafiya ta yi.
Al'amru alladhi la yaliqu biman utiya jawami'ul kalim. To bai yiwu a ce wanda an ka ba jawami'ul kalim a ce shi ka wannan magana, wanda aka ba maganganu masu hikima, wanda ya kowa maganganu mai hikima, a ce wai na farko banda mata yake amma kuma bai faɗi ba. Wa huwa afsahu man nataqa bid-dad. Kuma annabi shi yafi kowa iya dadun. Dadun yafi kowane harafi wuya cikin huruful hija'iyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa iya dadun, amma wannan hadisi ya zo da shi amma bai inganta ba, amma hakan ne. Eh, ko ba'un ai annabi shi yafi kowa iya ta, ko akwai wani harafi da wani annabi iya? Babu wanda iya. Hadisi ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa iya dadun, amma hadisin bai inganta ba, amma haka ne ai. Kamar yanzu wani hadisi ya zo kawai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa misali, ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, haka ne. Don haka hakan dai ne. Wa yaziduhu ta'yidan alwujuhul atiya, abin da ke ƙara ƙarfafa cewa da maza da mata duk suna zuwa ziyarar kabari kuma suna cikin wannan hadisin, wannan huskokin da za su taho. Athani.
مشاركتهن الرجال في العلة التي من أجلها شرعت زيارة القبور، فإنها ترق القلب وتدمع العين وتذكر الآخرة. الثالث أن النبي صلى الله عليه وسلم قد رخص لهن في زيارة القبور في حديثين حفظتهما لنا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. أولا، عن عبد الله بن أبي مليكة أن عائشة رضي الله عنها قبلت ذات يوم من المقابر، فقلت لها: يا أم المؤمنين، من أين أقبلت؟ قالت: من قبر عبد الرحمن بن أبي بكر. فقلت لها: أليس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن زيارة القبور؟ قالت: نعم، ثم أمر بزيارتها. وفي رواية عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في زيارة القبور. أخرجه الحاكم وعنه البيهقي وابن عبد البر في التمهيد من طريق بسطام بن مسلم عن أبي التياح يزيد بن حميد عن عبد الله بن أبي مليكة، والرواية الأخرى لابن ماجه. قلت: سكت عنه الحاكم، وقال الذهبي: صحيح، وقال البوصيري في الزوائد: إسناده صحيح، رجاله ثقات، وهو كما قال. وقال حافظ العراقي في تخريج الإحياء: رواه ابن أبي الدنيا في القبور والحاكم بإسناد جيد.
Tayyib. Mala ya ce athani, huska ta biyu da ke nuna cewa suna dai cikin maganan nan, musharakatuhunna rijala fil illati allati min ajliha shuri'at ziyaratul qubur, domin sun shiga cikin maza akan illar da aka shar'anta ziyarar kabari. Annabi ya ce ku ziyarci kabari saboda kaza. Saboda mi? Yace fa innaha turiqul qalba, tana sa zuciya ta yi taushi ta yi, wa tudmi'ul aina, tana sa ido su yi hawaye, wa tudhakkirul akhirah, yana tuna lahira. To kaga wannan su ma ana buƙatar su yi haka ko? Haka tunda ne saboda haka aka shar'anta ziyarar kabari, to mata ma ana buƙatar su yi haka ai. Athalis, dalili na uku wanda ke nuna mata suna zuwa ziyarar kabari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qad rakhasa lahunna fi ziyaratil quburi. Annabi sallallahu alaihi yayi musu rangwame su je ziyarar kabari fi hadithaini, ga hadisai guda biyu, hafizatu ma lana Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, wanda Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha ta ruwaito muna. Na farko, wani Abdullahi bin Abi Mulaika. Abdullahi bin Abi Mulaika tabi'i ne. Yace anna Aisha ta aqbalat zata yawmin min al maqabir, cewa watan Aisha Ummul mu'minina ta dawo daga ziyarar kabari. Fa qultu laha, sai nace mata: ya Ummul mu'minina, min aina aqbalti? Ya ke uwar mu'mina, da ina ki fito? Qalat: min qabri Abdurrahman bin Abi Bakr, na fito da kabarin dan uwana Abdurrahman bin Abi Bakr. Fa qultu laha, sai nace mata: alaysa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha ziyaratul qubur? Ashe ba annabi ya hana aje ziyarar kabari ba? Qalat: na'am, tace eh, annabi ya hana. Thumma amara bi ziyaratiha, sannan annabi ya umurni ayi ziyarar. Wa fi riwayatin anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakhasa fi ziyaratil qubur. Ga wata riwaya cewa ta yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwame ayi ziyarar kabari. Kun ga ita dai ta fahimci cewa mace na ziyarar kabari, amma a lafizin hadisin shi ma bai tambaye ta annabi ya hana mata ba. Za mu cimma kwata-kwata hadisi annabi mata ya keɓance, amma kuma za mu ji yadda malam ya fassara hadisin. Shi ya ɗauki kawai annabi ya hana, zai yi shi bai ji wancan hanin ba, kuntu na haitu kuma ziyaratul qubur fazuruha, bai ji cewa annabi ya yi rangwame a ziyarce shi ba. Saboda mai? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da babu CD, babu abin rubuta, babu abin doka, annabi sallallahu alaihi wasallam in zai faɗi hadisi ba duk sahabbai ka taruwa ya faɗi hadisi ba. Zai ya faɗi bayan sallar azhar, wani baya nan, wani ya je umra. Zai ya faɗi a Makka, wani bai samu zuwa ba. Zai ya faɗi da ya ziyarci ne wasu sahabbai annan. Zaka zai yi wannan sahabin bai ji annabi ya hana ya yi rangwame ba, shi da ya san annabi ya hana su ziyarar kabari. Da sai ka tada ce ai annabi ya hana ziyarar kabari, shi bai zuwa, bai sani ba. Sai ta ce mai ai annabi daga baya ya rangwame. Amma cikin wannan hadisin babu inda ya nasanta mata aka hana ko mata aka yi, kamar da hadisin mata zai zo. Amma dai ya nuna Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha ta fahimci mata na zuwa don ita ga ya ta je. Akhrajahu al-Hakim wa anhu al-Bayhaqi wa Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid wa min tariqi Bistam bin Muslim an Abi Tayyah Yazid bin Humayd an Abdullah bin Abi Mulaika wa riwayat al-ukhra li Ibn Majah. Qultu wa sakata anhu al-Hakim. Imam al-Hakim da ya fidda hadisin yayi shu, amma ko yayi shu shi inda Imam al-Hakim ya nuna hadisin ingantacce ne. Fi sai da Imam al-Hakim zai yi ya nuna cewa hadisin ingantacce ne.
Wa qala adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya ce sahihun, wannan hadisin ingantacce ne. Wa qala al-Busairi fi zawaid, Imam al-Busairi ya ce cikin Zawaid al-Musnad ya ce isnaduhu sahihun wa rijaluhu thiqat, isnadin hadisin ingantacce ne kuma mazaje ne thiqat ne. Wa huwa kama qala, kamar da suka ce haka ne. Wa qala al-Hafiz al-Iraqi fi takhrij al-Ihya rawahu Ibn Abi Dunya fil Qubur wal Hakim bi isnadin jayyid. Hadisi na biyu.
عن محمد بن قيس بن مخرمة بن مطلب أنه قال يوما: ألا أحدثكم عني وعن أمي؟ فظننا أنه يريد أمه التي ولدته. قال: قالت عائشة رضي الله عنها: ألا أحدثكم عني وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلنا: بلى. قالت: لما كانت الليلة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم فيها عندي انقلب فوضع رداءه وخلع نعليه فوضعهما عند رجليه وبسط طرف إزاره على فراشي فاضطجع فلم يلبس إلا ريثما ظهر أنه قد رقدت، فأخذ رداءه رويدا وانتعل رويدا وفتح الباب رويدا فخرج ثم أجافه رويدا، فجعلت درعي في رأسي واختمرت وتقنعت إزاري، ثم انطلقت على إثره حتى جاء البقيع، فقام فأطال القيام، ثم رفع يديه ثلاث مرات، ثم انحرف فانحرفت، وأسرع فأسرعت، فهرول فهرولت، فأهدر فأهدرت، فسبقته فدخلت، فليس إلا أن اضطجعت، فدخل فقال: ما لك يا عائش حشيا رابية؟ قالت: قلت: لا شيء يا رسول الله. قالت: لتخبرني أو ليخبرني اللطيف الخبير. قالت: قلت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي. فأخبرته الخبر. قال: فأنت السواد الذي رأيته أمامي؟ قلت: نعم. فلحظني في صدري لحظة أوجعتني، ثم قال: أظننت أن يحيف الله عليك ورسوله؟ قالت: مهما يكتم الناس يعلمه الله. قال: نعم. قال: فإن جبريل أتاني حين رأيت فناداني فأخفاه منك، فأجبته فأخفيته منك، ولم يكن ليدخل عليك وقد وضعت ثيابك، وظننت أن قد رقدت، فكرهت أن أوقظك وخشيت أن تستوحشي. فقال: إن ربك يأمرك أن تأتي أهل البقيع فتستغفر لهم. قالت: قلت: كيف أقول لهم يا رسول الله؟ قال: قولي: السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. أخرجه مسلم والسياق له والنسائي وعبد الرزاق وأحمد، وزيادة له إلا الأولى، والثالثة فإنها للنسائي. وفي رواية لعبد الرزاق: كنت سألت النبي صلى الله عليه وسلم: كيف نقول في التسليم على القبور؟ فقال، فذكره.
Ka kai ƙarshe? Ka kai ƙarshe har
والحديث استدل به الحافظ في التلخيص على جواز الزيارة للنساء، وهو ظاهر الدلالة عليه، وهو يؤيد أن الرخصة شملتهن مع الرجال، لأن القصة إنما كانت في المدينة، لما هو معلوم أنه صلى الله عليه وسلم بنى بعائشة في المدينة، والنهي إنما كان في أول الأمر في مكة، ونحن نجزم بهذا وإن كنا لا نعرف تاريخا يؤيد ذلك، لأن الاستنتاج الصحيح يشهد له، وذلك من قوله صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم، إذ لا يعقل في مثل هذا النهي أن يشرع في العهد المدني دون العهد المكي الذي كان أكثر ما شرع فيه من الأحكام إنما هو فيما يتعلق بالتوحيد والعقيدة، والنهي عن الزيارة من هذا القبيل لأنه من باب سد الذرائع، وتشريعه إنما يناسب العهد المكي لأن الناس كانوا فيه حديثي عهد بالإسلام، وعهدهم بالشرك كان قريبا، فنهاهم صلى الله عليه وسلم عن الزيارة لكي لا تكون ذريعة إلى الشرك، حتى إذا استقر التوحيد في قلوبهم وعرفوا ما ينافيه من أنواع الشرك أذن لهم بالزيارة. وأما أن يدعهم طيلة العهد المكي على عادتهم في الزيارة ثم ينهاهم عنها في المدينة فهو بعيد جدا، فهو بعيد جدا عن حكمة التشريع. ولهذا جزمنا بأن النهي إنما كان تشريعه في مكة، فإذا كان كذلك فإذنه لعائشة رضي الله عنها بالزيارة في المدينة دليل واضح على ما ذكرنا، فتأمله فإنه شيء انقدح في النفس، ولم أر من شرحه على هذا الوجه، فإن أصبت فمن الله، وإن أخطأت فمن نفسي.
Tayyib, malam ya ce hadisi na gaba an Muhammad bin Qais bin Makhrama bin al-Muttalib annahu qala yawman ala uhaddithukum anni wa an ummi. Muhammad bin Qais ya ce in ba ku labari tsakanin abin da tsakanin da mahaifiyata. Fa zananna annahu yuridu ummuhu allati waladathu, sai muka yi tsammanin yana nufin mahaifiyata da ta haifai. Qala, sai ya ce qalat Aishatu, ya ce Aisha radiyallahu anha ta ce ita ce mahaifiyata. Kufa mu ma ita ce mahaifiyarmu. Duk wanda bai yarda da ita ce mahaifiyata ba, Allah ya haɗa shi da hushin burtai. Qala qalat Aisha, ya ce Aisha radiyallahu anha ta ce ala uhaddithukum anni wa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tace in ba ku labari na da ni da annabi sallallahu alaihi wasallam. Qulna bala, muka ce eh, ba mu labari. Qalat, tace walamma kana lailatin lati kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fiha indi, ran da ya kasance dare na da annabi sassa yake inda nake, in qalaba fa wada'a rida'ahu, sai annabi ya juya sai ya azama yafi ne, wa khala'ana alaihi, ya ɗebe takalmi nai, fa wada'ahu ma inda rijlaihi, ya aje su wajen kafafun shi, wa basada tarfa izarihi ala firashihi, sai ya shimfida gefen zanin shi akan shimfidar shi, fa baja, sai annabi ya gincira. Falam yalbath illa raitha ma zahara annahu qad raqattu, bai tsaya ba, bai daɗe ba, sai dai lokacin da ya tsammanin na yi bacci, da ya tsammanin na yi bacci, fa akhadha rida'ahu ruwaidan, sai ya jaye mayafi ne sannu, wanta ala ruwaidan, ya sa takalmi ne sannu sannu, wa fataha albaba ruwaidan, ya buɗe ƙofa sannu sannu, fa kharaja, sai ya fita, thumma ajafahu ruwaidan, sannan ya jawo ƙofa ya koma ruhewa sannu sannu. Faja'altu jir'i fi ra'asi, sai ni sa riga ta babba mai kayan ƙasa, ni sawo ta ga kaina, waqta martu, sai ni sa mayafi, wata annatu izari, ni daura zane na, thumma talaqtu ala ithrihi, sannan ni bi shi baya hatta ja albaqi, har muka zo baqiya. Ita radiyallahu anha ta aza wajen matan shi ta yayi, ɗaya daga cikin matan shi yayi. Don haka kishi siffa ce ta ƙwarai, ba mu siffa ba ce. Idan kana da mata mai kishi, ka yi haƙuri da ita. In ka dawo ta ɗauki waya ta diba dawa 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 dawa, in ka san baka da gaskiya ka goge abin ka tun da farko, delete all, ka yi delete all, ka san baka da gaskiya. Gaskiya ne, Ummul mu'minin tana da wannan binciken. Kai duk da kake ai ba kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko? Kai ka san yadda Aisha ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam da matarka ka son ka, yadda Aisha take da imani matarka bata da imani haka, yadda ake tsammanin Annabi kada yayi ba a tsammanin kai kada ka yi haka nan. Amma duk da haka ne aka yi mai wannan, aka bi shi sannu sannu, ya aza yayi, ya aza, ita kuma tana kallo da yadda yayi, ji ya ɗauki takalmin sannu sannu. Shi fa akwai dalilin da yasa yayi haka, ita kuma akwai dalilin take tunani, zaka ta ƙyale shi kawai, take bari mu gani ya ɗauka sannu sannu. Kai kamata ya bata san ma yayi wannan ba ai, sai ya ji ta amma tana gan shi ya sannu sannu, ta sai ita kawa kuma ta yi lahi, ta yi kamar bacci ta kai, radiyallahu anha wa ardaha. Kai mun kai ga babbar uwa. Faqama fa atal har ya zo baqiya. Faqama fa atal qiyam, sai ya zo baqiya yayi tsaye, ya daɗe yana tsaye. Thumma rafa'a yadayhi, sannan ya daga hannaye nai a salasa mara, so uku ya daga hannaye nai. Thumma harafa fan haraftu, sannan da ya juyo ni ma sai ni juyo baya. Fa asra'a fa asra'atu, yayi sauri ni ma ni sauri. Fa harwala fa harwaltu, yayi sassaka ni ma ni sassaka. Fa ahdara fa ahdartu, ya rage ni ma ni rage. Ina nan ina dibi, ina waiwaya, ina gani yayi. Fa sabaqtu, sai ni riga shi. Da ni riga shi, fa dakhaltu, sai ni shigo gida. Falaisa illa an taja'atu, bai kasance ba kawai sai da zo ni sauri ni kwanta, ina kwantawa fa dakhala, sai ya shigo. Fa qala, sai ya ce malaki ya Aish hashiyan rabiya, miki damun kiyaye, na ji kina ta huka. So shi kina kawa tana kawowa, kina da bai kina bacci yanzu ga kina ta huka. Kuntu san ce la shi'a ya Rasulullah, ba komai ba ne ya manzo Allah. Qala, sai annabi sai ce la tukhbirinni aw la yukhbirinni latiful khabir, ko ki bani labari ko kuma mai taushi mai tsananin ba da labari ya bani labari daga sama. Qalat qultu ya Rasulullah bi abi wa anta wa ummi, nace ya manzo Allah, da ba da mahaifiyata da mahaifina fansa gare ka. Fa akhbartu al-khabar, sai na bashi labari ga abin da aka yi ya manzo Allah. Qala, sai annabi ya ce fa anti sawadul ladhi ra'aytuhu amami, ke ce bakin nan da ni gani gaba ɗaya na tahiya. Qultu na'am, sai nace eh ya Rasulullah. Fa lahazani fi sadari, sai annabi ya buge ni a gabana, wata ya taba ni a gabana, lahazatan auja'atni, wani bugu da sai da ji zafi ne. Thumma qala, sannan ya ce min adhananti an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, kina tsammanin Allah da manzo ne su zalunce ki yanzu? Qalat, sai ta ce mahma yaktimi Allahu yaktimin nasu ya'lamuhu Allah, duk yadda mutane suka ɓoye Allah zai sani, nashi niki ɓoye ma, na san ni ɓoye ma za a sanar da kai. Qala na'am, ya ce haka ne. Qala, sai ya ce min fa inna Jibrila atani hina ra'aiti fanadani, Jibril ya zo min lokacin da ki ga na yi wannan tashin sai ya kira ni. Fa akhfahu minki, sai ya ɓoye shi da gare ki, bai bari kika sani ba.
Fa ajabtu, sai ni an samu ya kira ni. Ga wata riwaya ya zo domin baki da ɗan kwali ba zai yi ya shigo ba, don haka sai ya tsaya ya kira ni. Fa akhfaituhu minki, ni ma sai ni ɓoye shi daga gare ki, ni hita. Walam yakul li yadkhula alayki, ba zai kasance ya shigo gare ki ba. Wa qad wada'ti thiyabaki, baki da tufafi, tuwahinki baki da cikakken lullubi, ba zai ya shigo ba. Wa zanantu an qad raqatti, ni kuma sai ni tsammanin bacci kike. Fakaritu an uqizaki, ni ga tausan ki, ni ji tsoro in tadda ke. Wa khashitu an tastawhishi, ni ji tsoron ki ji tsoro in kuma tadda ke, ni ce miki ga inda zan yi, ki ji ke ɗaya kike, ki ji tsoro. Faƙala, sai annabi sai ya ce inna, sai Jibril ya ce min inna rabbaka ya amuruka an ta'ti ahlul baqi, ubangijin kake umurtar ka zo inda mutanen baqiya, fatastaghfira lahum, ka neman musu gafara. Qala, sai ta ce qultu aqulu lahum ya rasulullah, a kaifa aqulu lahum ya rasulullah? Manzo Allah, ni in tahmizan cewa abin ya koma hira da labari, in sashi ɗaya ya ɗauki fushi sai ya sassauto. Ya ce mizan cewa in ta ya rasulullah? Qala, sai annabi ya ce quli, ki ce in kita ki ce assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimin wa yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ki ce musu a aminci ya tabbata gare ku ya mun ba abuta gida na muminai da musulmai, Allah ya yi rahama ga waɗanda suka gabata cikin ku da waɗanda suka sun jinkiri, mu kuma insha Allah muna nan tahe, ko da ba wannan makabarta ba wani makabarta dai muna nan tahe mu iske ku a rayuwar barzahu. Kun ga a muhallin shahid cikin wannan hadisin shine annabi sansa ya koya mata yadda za ta cewa, da ta ce in ta yi mizan cewa bai ce a kai mace kike baki ziyarar kabari ba, sai annabi ya ce in ki tayi ga abin da zaki cewa. Kun ga wannan hadisi yana da fa'idodi da yawa ciki, yana nuna cewa kishin mata daidai ne, halas ne su yi kishi, maza su yi haƙuri da su. Sai yana nuna cewa mafi yawan abin da ke kawo faɗa, kamar da Ibn Qayyim ya ce, rashin fahimta ne kawai. Mutum zai yi abu ga nuhi na yi, kai wani ka fassara shi, kuma wannan tsakanin ma'aurata ma duka. Ji annabi tausanta yake gani, kai ya tashe ta kar ta yi kaza, ita kuma ta fahimci cewa yana son ya je ɗakin wata ce cikin mata na yi. Sun taɓa haka wata ran suna kwance, sai tsakar dare babu hitila, sai ta fara lalaba, ta fara lalaba, sai ta aza hannu ne, ashe falke yake ya falka. Sai ce a ja a shaitanuki ya Aisha, shaitan din naki ya taho ya Aisha, wanda ke ce miki na baki na ta ɗakin wata mata. Sai ta ce anta amma inda ka shaitan, kai ma baka da shaitan, Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa qarin. Da ya gane ita ta ɗauki ta hazala, sai ce na sai da gane ita ta sai ya ce bala inna illa anna Allah qad ana li alaihi fa aslam. Eh ya Aisha, ni ma fa ina da nau, amma nau ya musulunta. Shi ke da sai abu ya koma hira, haka ake yi. Za ka aje kai ta dukan matarka domin ta bincika maka waya, ta binciki inda kake, kayi dare, tana shakka ina kake, ta yi kaza, ta yi kaza. Wannan ta gado ne daga Ummul Mu'minin radiyallahu anha. Kuma shi ma annabi yana da irin wannan, kai ma ya kamata matarka kai mata irin ka tabbata waye. Sai dai yawan bincika wayan maza akwai matsala. Ina ba mata shawara ka su yawan ta bincika wayan maza, amma dai ki yi mai yadda ba zai daɗe waje ba, ki mai yadda zaki ja hankali, ki mai yadda waɗannan abubuwan kuma ya kishiya ki yadda Allah ya ce ai kishiya, ko ba gaskiya ba? To nan za mu dakata saboda lokaci, an ce saura minti 3. Wannan sauran ba za mu karanta shi ba sai karatun sati mai zuwa insha Allah. Za mu ji sati mai zuwa ya za a kaya da Sheikh Nasiruddin Albani da kuma ina kuskure ku gyara ni da Allah ba Allah ya ce ai ba to shi.
Alhamdulillah, muna fata Allah Ubangiji ya saka ma Malam Albani da alheri kuma ya gafarta masa. Shi ma malam da ke muna nan karatu, Allah ya ji kansa, ma'ana ya ji kan zonabansa, kuma ya sa masa ikhlasi, ya ba sa imani, ya sa mazuriyarsa albarka. Mu kuma da ke saurari, Allah ya sa mu yi aiki da wannan karatu kuma ya zama hujja akan mu, mu zama hujja Mu yi hujja gare shi, ba ya zama hujja akan mu ba.
gare mu. Amin.
Mai tambaya ta farko yake cewa Allah ƙara mana ikhlasi da mu baki ɗaya. Don Allah malam, shin sai ranar Alhamis kawai ake ziyarar makabarta? Ya ce saboda shi ya ga makabartar shi su sai ranar Alhamis take cika.
Ba sai ranar Alhamis ake ziyarar makabarta ba, zai zo muna ziyarar makabarta kullum ka ga dama kana yi. Abinda ba a yi bai da kyau ma a dinga ziyarar kabari ranar Alhamis ko ranar Juma'a ko ranar Litinin ko wata rana da ita ɗaya ake yi, domin an mai sai idi. Abinda ake ce ma idi, annabi sun sace Allahumma la taj'al qabri idan, Allah kada ka sa kabari na idi. Abinda idi shine min ada ya udu, abinda yake dawowa yana maimaitowa. Don shi ana cewa idin sallah azumi, idin sallar layya, domin yana dawowa duk shekara. Don haka baya da kyawu a keɓance Alhamis ɗaya ko Juma'a ɗaya ko Atinin ɗaya ko wata rana ɗaya ko ƙarshen wata ɗaya domin ziyarar makabarta. Duk lokacin da aka samu dama lokaci ya kamata a tahi a yi. Wallahu ta'ala alam.
Mai wannan tambaya ke cewa don Allah malam, ina neman ƙarin bayani wacce fahimta ce mafi inganci game da Wa game da wanda baya da lafiya a cikin Ramadana, kafin kuma a ƙara Ramadana sai Allah masa rasuwa, ma'ana iyalansa za su ranka masa azumi ko kuma ba sai sun ranka ba?
Saɓani ya wuce mu, dukkanin malamai sun yadda sai an yi wani abu. Da masu cewa sai an ranka su ne mazhaban ana rankawa, shine mazhabar Zahiriya da mazhabar Imamu Shafi'i. Da masu cewa a ciyarwa za a yi madadin rankawa, kamar yadda Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ta ba da fatawa da kuma Abdullah bin Abbas. Kuma wannan fahimta ita ce fahimta Imamu Ahmad, kuma akan ta Sheikh Nasir Albani shi ma ya gina. Duk wanda an kai, insha Allah babu matsala, amma dai in an ka ciyar din, insha Allah ciyarwar zai fi, wallahu ta'ala alam.
Na wanda yake ce, Allah gafarta malam, Allah wace addu'a ce mafi inganci in karanta mahaifana bayan rasuwarsu?
Abin da ya zo cikin Qur'ani, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Allah kai musu rahama kamar da suka rene ni ina ƙarami, wallahu ta'ala alam.
Na wanda yake cewa, Allah ya kara malam ikhlasi da mu baki ɗaya. Tambaya ta ita ce, wani bawan Allah ne Allah ya masa rasuwa kuma ya bar bashi. Da aka je biyan bashin, sai shi wanda ke biyar bashin ya ce ya yafe sashe daga cikin kuɗin, amma a wa wannan mamacin sadaka. Ya ce kuma su magada suna da buƙata akan wannan kuɗin. Ya halatta su yi amfani da shi ko dole sadaka za a yi mai?
A da Allah su yi sadaka, su da ya kamata su biya mai bashi su samu ya ɗauke su yi sadaka. A diba cikin yan uwa ne waɗanda ba su gado ne, ba a yi ma wanda suke gado ne ba a yi musu sadaka ciki, amma yan uwa ne waɗanda ba su gado ne ana iya ba su sadaka. Sai su dibi yan uwa da ke gado su ba su, waɗanda ba su gado ne su ba su sadaka. Suna iya abin da ke halatta, suna tsananin buƙata da abubuwan, sai su ba yan uwansu wanda suka zangare su za su samu, ce Allah sarki mata ta ku ga talaka ce, ba ya ɗeba mata kaza ciki ba, talaka ce sai a ɗiban mata kaza ciki, da sharaɗin ta yi abin da ba wajibi ne akan kai kai ba. In an kai haka yana halatta. Wannan shi aka ce ma alhila shar'iyya. Tana cikin masajir na shari'a wanda aka wa'anda akwai saɓani akan su, amma akwai malaman da suka yadda da alhila shar'iyya, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to tambayoyi da suka shafi karatu sun kare, sai dai tambayoyin da ba su shafi karatu ba. Wannan yake cewa, na ji wasu na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ce Allah yana neman ƙarin bayani akan kalmar ta'ala.
Kalimar ta'ala bata inganta cikin sallama ba. Duk sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya, bai koyar da kalimar ta'ala ba, don haka barin ta yafi. Amma cikin magabata akwai wanda suka sata, amma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kasan bata inganta ba. Sannan ban tsaya ga wani malami da ya ce sa kalimar ta'ala bid'a ba ne, sai dai yin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yafi, wallahu ta'ala alam.
Wani ke cewa, Allah ƙara malam imani, don Allah ina neman bayani game da hukuncin shafa akan safa.
Shafa akan safa yana da bambanci da shafa akan huffi. Shafa akan huffi yana cikin aqida Ahlus sunnati wal jama'a. Mazhabobi guda huɗu dukkanin sun yadda ana shafa akan huffi. Sannan an rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sun kai daga sahabi 70, dukkanin suna magana shafa akan huffi. Shafa akan huffi hadisi ne mutawatiri ne, watan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta huskoki daban-daban. Don haka dukkanin mazhabobi kamar yadda bayani sun da shafa akan huffi, kuma wanda bai shafa akan huffi ba, malaman Ahlus sunna wal jama'a suna sa cikin yan bid'a, domin wanda suka fara inkarin shafa akan huffi su ne alkhawari da kuma yan Shi'a, su ɗai ne ba su shafa akan huffi. Don shi aka ɗauko shi daga cikin babin tsarki aka sa cikin babin aƙida. Amma shafa akan safa hadisi ya zo, akwai saɓanin malamai wajen inganta shi da rashin inganta shi, amma fatawa ce ta sahabi 14 an rawaito daga su, duk suna ba da fatawa cewa ana shafa akan safa. Don haka shafa akan safa yana halatta, wanda adda safa ya shafa akan ta. Domin mai? Domin hikimar da a huffi ana son kada ka wahala ka cire, daidai take ga safa, ita ma akwai wahalar cirewa kamar da akwai wahalar cire huffi. Amma bambancin ta da huffi shine idan wani ya ce shi bai da shafa akan huffi ba, za ka ce mai dan bid'a ba ne. Akwai mazhabobi da ba su yadda ba, malaman Ahlus sunna na farko da ba su yadda ba da sa akan safa. Sabanin huffi wanda yake ijma'i ne, shi kowa ya yadda a shafa akan shi, amma dai shafa akan safa shi ma shi yafi, tun daga fatawa daga sahabi 14 cewa a shafa akai, wallahu ta'ala alam.
Na'am, wani yake cewa, malam da Allah game da maganar da kayi karatun da ya gabata, kyauta da Alƙur'ani mai girma. Yake cewa ya halatta ni ma in sayi Alƙur'ani in raba don murna da ranar zagayowar haihuwata?
A maganar murna da ranar zagayowa haihuwa akwai sabanin malamai a kai, cewa yana halatta mutum ya yi bukin da babu sabon Allah domin tuna ranar zagayowa haihuwa. Mafi yawa waɗanda muka fi yadda da imanin su da karatunsu da ilimin su sun tafi akan cewa ba a yi. Cikin su akwai Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin, akwai Sheikh Bin Baz, akwai mafi yawan malaman zamani. Wannan abu ne na zamani wanda ya to daga baya. Akwai wasu irin su Sheikh Salman bin Fadil Auda, akwai wata lajina ta malamai A cikin ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa da ba zan tuna ba, wanda suka ganin cewa babu matsala in babu abin saɓon Allah cikin, babu kaza. Amma dai mallamai wanda su muka fi yadda da imanin su da karatun su da ƙwarewar su suna akan cewa baya halatta a yi wannan bikin, don haka gara kada a yi. Amma in ka yi, to da ka raba kaset ɗin waƙa gara ka raba Qur'ani, amma dai kada ka yin shi yafi gaskiya, rashin yin shi yafi, wallahu ta'ala alam.
Wanda ke cewa, malam, don Allah ina tambaya kamar haka. Don Allah malam, idan ina karatun Alkur'ani sai ya kai ga aya ta sujuda, me ake karantawa a wannan wurin cikin sujuda?
Abinda ake karanta cikin sujuda, a sujuda ta tilawa, ya zo cikin Sunan Abi Dawud da mun karanta shi, irin addu'ar da Annabi sassa ke karantawa ce a sallar dare, bambancin su kaɗan ne. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Wannan shi ake karantawa a cikin na sujuda, cikin na sujudan karatun Qur'ani. Cikin na sujudan sallar dare, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Shi kuma wancan na sujudu tilawa, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Wallahu ta'ala a'lam.
Na wannan yake cewa, Allah malam, ina neman ƙarin bayani game da allurorin da likitoci ke yi lokacin operation, ko kuma ma'ana dai allurorin da ke sa maye ko kuma maganin na mura wanda ke sa maye, yana halatta a wani su?
Malamai sun tattauna akan wannan kuma sun yi saɓani akai cewa allurar da likita ka yi kafin a wa mutum operation, mace kayan a yi mata CS, yana halatta. Wannan kaulan wahidan giya ne. Misali, abin da zai saka maye ne, sai a yanka jikinka, baka iya tasge tasge, baka iya wayiya ruwa da kai. Kayan likitanci na yanzu ya ci gaba, a lokacin da haka ake, sai a lara giyar ce, sai a sa ta ta yi yadda za ta maye ka, ta buge ka, sai a baka ka sha, sannan sai a yanke ma. Sa'id bin Jubair ko ɗaya daga cikin tabi'ai, da aka zo za a yi mai wannan, sai ya ce a'a, abin da za a yi, ku bari in kabbarta sallah, in kabbarta sallah sai likita ka zo ka yanke kafa. Amma wa zai iya yin wannan bisa sabilillahi? Shi daban ne, kakka gwada yayi ka kace sallah ka baka ga sallah baka ga kafa, ayi maka ba daidai ba. Mafi yawan malamai suna akan yana halatta, ce yana halatta a yi wannan domin lalura ne, ya halatta a sa maka domin lalura ne. Baya halatta ka ce a na riga na saba, allura na likita da aka yi min sada za a yi min operation ta yi min daɗi, don Allah ko mai ta, baya halatta. Amma yanzu wajen magani yana halatta. Mai buƙatar ƙarin bayani, akwai risala mai matuƙar muhimmanci, kuma na san ana samun ta nan, ta Dr. Muhammad Muktar Shinqiti, wanda akan haka ya PhD, babban malami ne, yana cikin lajinar da'ima lil buhuth al ilmiyyah wal fatawa shar'iyya. Ana ce mata al ahkamul jaraha tibbiyya, hukunci hukunci na likitoci a mahanga ta musulunci. Akwai wannan bayanin ciki. Kauli mafi inganci shine yana halatta, wallahu ta'ala alam.
Ana sanarwa waɗanda ba su ba da sunayen.